Ba wai ana magana akan namiji ko mace ba, a'a, namiji ko mace, ko a yi scanning a gane ko ba a gane ba, ai mala'ikan da Allah ya wakilta a mahaifa bayan wata 4 yakan zo ya yi rubutu da izinin Allah akan jaririn. Yakan ce, "Allah, namiji ne ko mace?" A ce mishi namiji ne ko mace. Ko likita bai sani ba, ai wannan mala'ikan ya sani. To abinda ake nufi da waya allamu mafil arham, shi yaron da yake cikin wane ne shi? Dan siyasa ne? Malami ne? Dan kasuwa ne? Dan boko ne? A tiyace za a faɗi wannan? Za a fara? Shi wannan jaririn a ina zai primary school ɗinsa? A ina zai yi islamiyya? A ina zai secondary school ɗinsa? Wace ce matarsa ta farko? Duk asibiti za a faɗa? Allah ya ce, "To ni na sani." Ya sani ko bai sani? Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah ce ba wata rai da ta san me za ta aikata gobe, me zai faru gobe sai Allah. Ko akwai da zai daga mai ga mana abin da zai yi gobe? Haka ne. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ce ba kuma rai da ta san a wani gari za ta mutu. A Bauchi za ka rasu, a Kano za ka rasu, a ina za ka rasu? Allah ce baka san a wani gari ba ne. Allah ya sani ko bai sani ba? Allah ya ce wala tadau illa bi ilmihi, kuma ba za ta haifi abin da yake cikinta ba sai da iliminsa. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wani wadda za a bashi nisan kwana, shekaru masu yawa, wala yunqasu min umrihi, ko kuma a tauye a rage daga cikin shekarunsa. Waɗansu malamai suka ce wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wadda za a bashi shekaru masu yawa, wala yunqasu min umrihi, kuma ba wadda za a bashi shekaru kaɗan, illa fi kitab, face yana rubuce a cikin littafi. Jama'a mun fahimta? Wadda yake da shekara 100 yana rubuce. Waɗansu malamai suka ce ƙarin da za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.